Shekara 1448, wanda ya yi daidai da 14 ga wata na 8, miladiya Isa ɗan Maryam 2026. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala muna jagoranci. Na'am, wannan shi ne darasi na 42. Darasi na 42, kuma za mu tashi albabu thalithu, yadda malai sai ya mu wannan babi. Albabu thalithu, malai ce fi ma warada min sahihil akhbari wa mashhuriha bi azimi qadrihi inda rabbih, wanda za a samun saɓanin nuskohi, wata nusuha za ka ga ba haka an ka jero rubutun ba. To wannan nusuha da nake riƙe, bayan mala ya ce albabu thalithu, sai ce fi ma da cikin abin da ya zo min sahihil akhbar, daga ingantattun labarai, ma'ana labarai wanda suke ingantattu, wa mashhuriha, da kuma shahararrunsu. Ya ce shahararrunsu kenan ko da ba ingantattu ba ne, yalla mun fahimta, amma sun shahara a gabakunan mutane. Duka wannan bi azimi qadarihi, masu karantarwa ne da girma ko matsayin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ko ka ce darajar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam inda rabbihi, a wurin ubangijinsa. Duka dai wannan labarai suna karantar da kai girman darajar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam a wurin ubangijinsa, wa manzilatihi, da kuma matsayarsa, wa ma khassahu bihi, da kuma abin da Allah ya keɓantar da annabi da shi, fid daraini, a cikin gidajen nan biyu, duniya da lahira, min karamatihi sallallahu alaihi wasallam, daga karamarsa sallallahu alaihi wasallam, abin da ke karantar da kai cewa Allah ya keɓantar da annabi da wasu karamomi tun nan duniya haka ma lahira. Malati la khilafa, babu saɓani, annahu akramul bashari, cewa manzon rahama sallallahu alaihi wasallam shine mafi darajar mutane gaba ɗaya. In gane ko? Manzon rahama shine mafi darajar mutane gaba ɗaya, wannan babu saɓani a kai. In gane? Babu saɓani akan cewa manzon rahama shine mafi darajar mutane. Wa sayyidu waladi adama, kuma shine shugaba na ɗaya annabi Adam gaba ɗaya. Duk ɗaya annabi Adam, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam shine shugabansu. Wa afdalu nasi manzilatan inda Allahi, kuma shine mafi falalan mutane masabki a wurin Allah, yahi kowa masabki a wurin Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa alahum darajatan, kuma shine mafi ɗaukakar su daraja, yahi su maɗaukakiyar daraja sallallahu alaihi wasallam. Wa aqrabuhum zulfan, kuma yahi su abin nan, yahi su kusanci ga Allah sallallahu alaihi wasallam, yahi su mai kusanci, mun dai gane ko, yahi su kusanci ga Allah kenan. Mala ya ce wa alam, ka sani, annal ahaditha, lalle su hadisai, alwaridata, wanda sun ka zo, fi zalika, a cikin wannan, kathiratun jiddan, suna da yawa ƙwarai, suna da yawa matuƙa. Wa qad istasarna minha, mala ya ce hakika mun takaita a cikin su, ala sahihiha, aka wanda suke ingantattun su, wa muntashariha, da wanda kuma suke su watsu shahararru ne daga cikin hadisan. Mala ya ce wa hasarna ma'ani ma warada minha fi 12 faslan. Duka dai mala ya ce mun zo da abin da ke karanta da kai ma'anonin wannan, mu yi musu fasali ɗaiɗai har fasali 12 kenan, fasalin da za mu gani wanda sun shahi wannan ɓangare, wannan fasali na uku. To sai mala ya fara da alfasalu thali, alfasalu awwal, fasali na farko. Mala ce fi ma warada min zikiri makanatihi inda rabbihi azza wa jalla, a cikin abin da ya zo cikin ambaton matsaya ta manzon rahama sallallahu alaihi wasallam a wurin ubangijinsa mai girma da rinjaya.
Wal istifa'i, da kuma zaɓe, yanda Allah ya zaɓe sa a wurinsa. Wa rif'ati dhikri, da kuma ɗaukaka ambato, yanda Allah ɗaukaka ambatonsa sallallahu alaihi wasallam. Wa tafdil, da kuma fifiko, yanda Allah fifita shi akan sashen ‘yan uwansa manzanni. Wa siyadati waladi Adam, da kuma shugabanci na ɗaya annabi Adam gaba ɗaya, yanda Allah ya sanya shi shine shugaba ga ɗaya annabi Adam gaba ɗaya. Wa ma khassahu bihi, da kuma abin da Allah ya keɓantar da annabi da shi fi duniya, a cikin rayuwar duniya, min mazayati rutuba, abin nan rutuba, a cikin abin nan mazayatin abin bambance bambance, mun gane ko, da yawa wanda Allah ya bambanta annabi sallallahu alaihi wasallam akan wanda ba shi ba. Wa barakati ismihi tiba, da kuma albarkar sunansa mai daɗi, tayyiba, afwan, sunan shi mai daɗi sallallahu alaihi wasallam, da kuma albarkar sunansa mai daɗi. Mala ya ce akhbarana الشيخ محمد أو عفوا أخبرنا الشيخ أبو محمد عبد الله بن أحمد العدلي إذن بلفظه حدثنا أبو الحسن الفرغاني حدثنا الأم القاسم بنت أبي بكر بن يعقوب عن أبيها حدثنا حاتم هو ابن عقيل عن يحيى وهو ابن إسماعيل عن يحيى الحماني يتي حدثنا القيس عن الأعمش عن عبادة بن ربعي عن ابن عباس رضي الله عنهما، daga Abdullah da Abbas shi da babansa, Allah ya ƙara musu yarda, ƙala yace qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah ta'ala, lalle Allah maɗaukaki, qasamal khalqa ismaini, Allah ya karkasa halittu gida biyu, Allah ya karkasa halittu gida biyu. Faja'alani, sai ya sanya ni, min khairihim qisman, mafi alkhairin su ga rabo. Sai Allah ya sanya ni, ni ne mafi alkhairin rabo daga ciki. Fadhalika qawluhu ta'ala, annabi ya ce ai shine magana Allah maɗaukaki da ya ce ashabul yamini wa ashabul shimali. Kun ga Allah kasa halitta nawa? Gida biyu. Akwai ashabul yamin, akwai kuma ashabul shimal. To sai Allah ya sanya manzon rahama cikin mafi alkhairin kaso. Wani shine mafi alkhairin kaso? Shine ashabul yamin. Annabi ya ce fa ana, ni, min ashabil yamin, daga cikin ashabil yamin. Ma'ana kenan fa ana min ashabil yamin, ni ina cikin ashabul yamin. In gane ko? Annabi ya ce wa ana khairu ashabil yamin, cikin ma ashabul yamin ni ne mafi alkhairin su. Cikin ashabul yamin ni ne mafi alkhairin su. Summa ja'ala alqismaini thalathan, kuma sai Allah ya sanya kason nan biyu uku. Kenan kaso biyu sun zan nawa? Sun ga zan kaso uku. Za mu gani. Faja'alani, sai ya sanya ni, fi khairiha thuluthan, a cikin kaso mafi alkhairi shine na uku. Mun gane kenan a cikin kaso na uku wanda shi shine mafi alkhairi. Sai ya ce ai wa zalika qawluhu ta'ala, wannan shine magana Allah maɗaukaki wanda za ta karantar da kai lalle Allah ya karkasa al'umma daga kaso biyu zuwa kaso nawa? Zuwa kaso uku. Kuma kaso abin nan ɗaya cikin ukun shine abin nan mafi daraja. Ya ce ai shine magana Allah da ya ce fa ashabul maimanati wa ashabul mash'amati was-sabiquna as-sabiquna. Kenan wani shine kaso na uku? Shine was-sabiquna as-sabiquna. Annabi ya ce fa ana minas sabiqina, ka gani, ni yana cikin as-sabiqina. Wa ana khairu sabiqina, ko cikin as-sabiqina ni ne mafi alkhairin su. Thumma ja'ala al-athlata qaba'ila, sai Allah ya sanya kabiloli ne guda uku. Ma'ana sai Allah ya sanya kabiloli guda uku yake ne. Faja'alani, sai ya sanya ni, min khairiha qabilatin, mafi alkhairin su kabila, ma'ana cikin kabila mafi alkhairi cikin kabiloli uku. Wa zalika qawluhu ta'ala, Har kuma ya ce ai shine magana Allah maɗaukaki. Yace mi? Waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila. Allah ya ce na sanya ku shu'uban wa qaba'ila. Nan shu'uban kamar ya ce mi kenan? Bangaren abin nan shu'ub, abin nan tun da Larabu suna da kama a ce abin nan suna da ƙabiloli, daga me ake cewa, daga matsaya ko daga adadin su ne ake ba su sunan da ake ba su. Tunda akwai abin nan fakhidhu, akwai shu'ub, akwai qaba'il. Ko akwai to wannan fakhidh kenan shi wani ɓangare ne ko abin nan shu'ub su ma wani yanki ne, qaba'il shi ma wani yanki ne. To nan ja'alnakum shu'uban kana ya cewa ya sanya ku yanki daban-daban, wa qaba'ila da kuma kabiloli. Amma duka dai asali yana komawa daga abin nan jama'a jama'a da wanda suke kabiloli ko kuma duka dai kabiloli. Ko kuma cewa ja'alnakum shu'uban ne sai ya ku yanki daban-daban, wa qaba'il da kuma kabiloli. Amma an tashi hashin baki kuma sai a bambance abin nan akwai shu'ub, akwai fakhadh, akwai abin nan qaba'il. To duka da yanda Allah ya sanya ku ɓangare daban-daban, Allah ya ce da ta'arafu ne ai domin ku san junanku ne. To annabi ya ce fa ana ataqa waladi Adam, ko mun ƙetare? Annabi ya ce fa ana ataqa waladi Adama, ni ne mafi taƙawar duk ɗiyan Adam, ma'ana duk cikin ɗiyan annabi Adam ni ne mafi jin tsoron Allahnsu. Wa akramuhum ala Allah, ni ne mafi darajar su a wurin Allah. Wala fakhara, annabi ya ce ba ka alfahari ba, ba yana alfahari ba ne, in gane. Annabi ya ce summa ja'ala alqaba'ila buyutan, kaga da qaba'il kuma sai an saya buyutan, an ka saya gidaje. Kenan daga qaba'il ne ake samun buyut, gidaje ga sunan. Faja'alani sai sayyani min khairiha baitan, mafi alkhairin gida daga cikin gidajen, sai Allah sai ni ne mafi alkhairin gida. Fa zalika qawluhu ta'ala, ai wannan shine magana Allah maɗaukaki da Allah ya ce inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. Shine Allah ya sanya ni mafi alkhairin gida. Shine magana Allah da ya ce inna ma yuridu Allah, abin sani Allah yana nuhin ne li yudhhiba ankum ar-rijsa, ya tafiyar da kazamta akan ku, ahlal baiti, ya ku mutanen wannan gida mai daraja, wa yutahhirakum tathiran, kuma ya tsarkake ku tsarkakewa. Wa ana Abi Salama ana Abi Huraira qala qalu ya Rasulullah, sahabbai sun ce ya kai manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, mata wajabta ko mata ko minana mata wajabat laka nubuwa, mata wajabat laka nubuwa, yaushe ne wannan manzanci, mana yaushe ne ka samu manzanci, yaushe ne manzanci ya tabbata gare ka, yaushe ne Allah baka manzanci ya kai manzan rahama sallallahu alaihi wasallam? Qala, sai annabi ya ce lokacin da Allah bani manzanci, wa Adamu bainar ruhi wal jasadi, lokacin da annabi Adam yake tsakanin ruhi da kuma gangar jiki. Mana kenan tun ba a busa rayuwa ba gawa ga annabi Adam. To kun ga wannan hadisi yana son a fayyace don ku gano abin da annabi yake nufi. In gane ko? Saboda annabi ya bayyana Allah ya ƙaddara duk abin da zai kasancewa duniya tun gabanin Allah ya halarci sammai da ƙasai da shekara 50,000. Mun gane? Allah ya san duk abin da zai faru duniya tun gabanin Allah ya halarci sammai da ƙasai da shekara 50,000. Allah ya ƙaddara duk abin da zai faru a duniya. To sai ka ɗauko wannan magana ka haɗa ta da wannan magana ta manzon rahama sallallahu alaihi wasallam na cewa Allah ya bashi manzanci, ya tabbatar da manzanci gare shi tun lokacin da annabi Adam yake tsakanin ruhi da gangar jiki, mana tun ba a busa rayuwa ba a cikin gangar jikinsa. To ka irin wannan hadisi na sai wasu 'yan bida su yi ba fahimta, Ƙarshen ta ma kamar da za mu gani gaba cikin ƙasida wadda Abbas ya yi ta ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, to duk suna ba haguwa fahimta, sai ga sun ba manzon rahama matsayin da ba shi ake nuhi ba. Sai cewa annabi Adam a manzon rahama ya riga kowa, mun gane, cikin halittarsa, cikin halittar Allah. To irin wannan nasosa ne. To kaga manzon rahama da ya ce Allah ba shi manzanci tun lokacin da annabi Adam yana tsakanin ruhi da gangar jiki. To kaga ana nuhin kenan abin nan Allah ya kaddara cewa shi manzo ne, shine ake nuhi. Kenan Allah ya kaddara shi manzo ne tunda maqadir Allah ya kaddara su tun gaba ne yami ya halitta mai da kasai da shekarar 50,000. To kaga wannan kaddarawa duk tana cikin maqadir, abin da Allah ya kaddara. Eh, Allah ya kaddara kasancewa shi manzo ne tun gabanin zawwa annabi Adam. Wa an Wathilat bin al-Asqa'i qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon rahama sallallahu alaihi, kuma wancan hadisi da muka bayani hadisi ne ingantacce, hadisi ne ingantacce. Eh, hatta Nasiruddin Al-Albani ma ya inganta shi fi abin nan fil mushkat kinsa. Na'am, mala ya ce wa an Wathilat bin al-Asqa'i qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah astafa min walad Ibrahim Isma'il. A cikin ɗiya annabi a Ibrahim alayhi salam Allah ya zaɓi annabi Isma'ila. Wastafa min walad Isma'ila bani Kinana. A cikin ɗiyan shi ko annabi Isma'il sai Allah ya zaɓi banu Kinana. Wastafa min bani Kinanata Quraishan. Har yau a cikin banu Kinana sai Allah ya zaɓi abin nan Quraish. In gane ko? Sai Allah ya zaɓi Quraish. Wastafa min Quraishin, kuma Allah ya zaɓa daga Qurayshawa bani Hashim, Allah ya zaɓi banu Hashim. Wastafani, Allah ya zaɓe ni min bani Hashim, daga cikin banu Hashim. Abin gaba kunna sai ku rage shi, a kunna ya rage ya ko ba ta ɗauka za shi kwata kwata. A ɗan kunna shi a ɗan rage. Saboda mutane suna ta zuwa. In gane ko? Na'am. Har yau wastafani min bani Hashim, sai Allah ya zaɓe ni daga cikin banu Hashim. Kaga sai da an ka tankaɗe an ka rairaye. Mun gane ko? Na Bahaushe cewa a tankaɗe a rairaye. Wa min hadisi Anas radiyallahu anhu, har cikin hadisi na Anas bin Malik Allah ya ƙara mai yarda, annabi ya ce ana akramu waladi Adama ala rabbi wala fakhara. Ni ne mafi darajar ɗaya annabi Adam ga Ubangiji kuma ba akan alfahari ba. Yana aure Ubangiji annabi shine mafi darajarsu. Ya ce wala fahara, ba alfahari ba. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya fitar da shi, amma wa da'afahu al-Albani fi abin nan da'if al-Jami'. Na'am. Wa fi hadisi Ibn Abbas, kuma a cikin hadisi na Abdullah dan Abbas, annabi ya ce ana akramul awwalina wal akhirina wala fakhara. Ni ne mafi darajar na farko da na ƙarshe ba akan alfahari ba. Wannan shi ma akhrajahu Tirmidhi wa da'afahu al-Albani fi da'if al-Jami'. Wa Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya ƙara mata yarda, anhu sallallahu alaihi wasallam, daga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce atani Jibrilu alaihi salam, Jibril alaihi salam ya zo mini. Faqala ya ce qallabtu mashariq al-ardi wa magharibiha, na jujjuya mashariq al-ardi, gabastin gari ko gabaskin duniya, wa magharibiha, da yammacin duniya. Kenan gabas da yamma duka na zagaya, na jujjuya, na kewaya. Falam ara rajulan afdala min Muhammadin, ban ga wani mutum ba mafi falala da daraja kamar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba wani wanda a cewa ga shahin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam daraja. Yace kuma walam ara, ban taba ganin bani abin, ɗaya wani uba, afdala, mafi falala, min bani Hashim, Kamar ɗayan Hashim. Mun gane. Wa an Anas, to wannan hadisi shi ma da'afahu al-Albani fi da'if al-Jami', wa kana Suyuti qad azzahu lil Hakim abin fil kunya. Yace wa Anas bin Malik radiyallahu anhu, daga Anas dan Malik Allah ya kara mai yarda, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, utiya bil buraqa, bil buraqi, an zo mai da buraq, wannan dabba wadda mun gani tun harkon littafi. An zo ma annabi da wannan dabba wadda ake kira buraqa, lailata usriya bihi, daren da an kai tahiyar dare da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam daga nan Makka zuwa Baitul Maqdis. To da an ka zo da wannan buraka, fasta'asaba alaihi, sai ta so ta dan ki ga manzon rahama. Ista'asaba kama ta ɗau wahala, ta so ta ɗau wahala suwa, ma'ana dai ta dan nuna dai ƙi yardarta, kamar zakawan dabba irin dan ƙiƙiya na dabba tana dan tumu tumu misali da irin haka, ta so dai ta dan ƙi. Fa qala lahu Jibril, sai malaka Jibril ya faɗa ga wannan buraka, ya ce bi Muhammadin taf'alu hadha, a ga annabi za ka aikata wannan, kai dabba, kai dabba, ga manzan rahama za ka aikata wannan, za ka nuna bishirewa. Halan ba san kowa ne ba ko? To ka sani, fama rakibaka ahadun akramu ala Allah minhu, bai taba hawanka ba wani ɗai mafi daraja a wurin Allah kamar shi wannan da kake son ka kiya. Duk wanda sun ka hau kenan, kaga annaba sun hau shi, su hau wannan dabba. To sai ce ba wani wanda ya hauka mafi daraja a wurin Allah kamar shi wannan Muhammad ne. Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Duk wani wanda ya hau saba gare ka, ba wanda kai gare shi daraja a wurin Allah. Buraka tana jin wannan hamalan, ha, fartadda araqa, ko da jama'a ta karo da zuha, ta karo da zuha, ta san da ta yi laifi kenan. Sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan hadisi ingantacce ne. Akhrajahu at-Tirmidhi wa sahahu al-Albani, Allamatu al-Albani. In sa abin da ya sa ne karanta ingancin shi, kuma wani bayyana Nasiruddin Albani ya inganta shi, saboda na taba shi wani dan bid'a ya ce wai shi Albani to yana inganta hadisi ɗan yaushe na, ɗan yaushe na. Shi ko bai san ai ba shi ne ya ce hadisin mai rauni ne, akwai wanda sun gabace shi, hayya ce ya hau, hanyoyi na biyo silsila hadisin, hayyar da ya bi har an gano rauni ne ko ingancin shi. Ai ba zamana kawai hadisi ya daidai da ra'ayi ne ya ce ya inganta ba, ko kuma wanda bai daidai da ra'ayi ne ya ce bai inganta ba, ba haka nan na ba. Hanyoyi na ya bi na karatu na magabata wanda sun kargaye shi akan wannan ilimi, har Allah ya taimake shi da sanin mazaizayen hadisi. Ya haife ce wannan ɓangare, ko malumma na addini, masana addini, ba masu kame kame ba, masu aƙida, sun sallama wannan gare shi, sun sallama wannan gare shi. In suna bayani ne, suna bayanin cewa Allah ya taimake shi da sanin mazaizayen hadisi, Allah ya taimake shi da iya tantance hadisi ingantacce ne ko ba ingantacce ba ne, saboda hanyoyin da yake biya lokacin da ya basuwa na ya tantance, ba kowane malami ba ne ya ba da irin wannan lokaci. To ashe an ce Nasiruddin Albani ya ba a hadisi, ka bi hanyar da ya bi ka gani, ka ga shi ɗaya ne da a fashi ko a'a. Kuma zamaninsa ba a samu irin ka ba masu yi mai inkari, ko an samu? To in an samu, ka bincike tarihi ya yi gwagwarmaya da su, su kansu ya sun ka sallama a kansa. Ta ashe wannan an ce muku Nasiruddin Albani ya da'afa hadisi ko ya inganta hadisin, saboda shi Allah ya mafice ne wannan ɓangare, ya ba da lokutansa. Ai kai da karanta littafansa kana gano cewa wane ne Albani. Ka karanta littafi kawai wannan na abin nan mina ake cewa Ahkamul Jana'iz, ka gani, ka karanta Ahkamul Jana'iz malam, ka ga yadda yake abin nan yake faɗa bayani, yadda yake maka zantuka. Wani malami ma bai ka irin wannan, ta gani kamar aiki na ga. To shi ko ya ɗauki abin da muhimmanci, he ya jiranto maka su ta kowace hayya hadisi ya biyo, ga wanda sun karfafe shi, ga abin da ya sa zan mai rauni, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Da ganin wannan kasan ya ba da lokacinsa ne. Yana ma wani karatu da kasan karatu aljanu ma baka iya gano komi, ko ba haka ba? Amma su masana akan abin sun san malam ya yi aiki. Allah shi musu rahama.
Da shi musu rahama da gani. Wa Anas bin Malik, ko shi ne mun karanta. Wa ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullah da Abbas, shi da babansa, Allah ya kara musu yarda. Anhu sallallahu alaihi wasallam, daga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce, lamma khalaqa Allahu Adama, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci annabi Adam, ahbatani fi sulbihi, sai Allah ya jefo ni a cikin mi, a cikin tsatso na annabi Adam, ilal ardi, zuwa ga ƙasa. Mun gane ko? Sai Allah ya jeho ni a cikin tsatso na annabi Adam zuwa ga ƙasa. Waja'alani, Allah ya sanya ni, fi sulbi Nuhin fi safina, kuma sai Allah ya sanya ni cikin tsatso na annabi Nuhu fi safina, a cikin jirgin ruwa. Kenan kaga asalin manzon rahama a cikin tsatson wane ne? Annabi Adam. To kaga wannan shi ke bayyana ma a hadisin baya abin da ake ne. Mun gane ko? Kenan akan kaddarawa Allah ya kaddare kasancewa annabi Muhammad manzo ne na Allah tun yaushe? Tun gabanin abu sare ga annabi Adam alayhi salam. Kuma wannan ba manzon rahama ba kawai, duk abin da zai tabbatuwa duniya, maqadir gaba ɗai, abin da Allah zai kaddara faruwar su duniya, Allah ya halicci wannan maqadir tun gabanin halittar samai da ƙasa da shekara 50,000. In gane? Na'am, ya ce wa ƙazafa bi, sai Allah ya jefo ni finnari, a cikin wuta, a fi sulbi Ibrahim, a cikin tsatso na annabi Ibrahim. Ka gane in ka tsaya bakin da ka gonce kai baran ba ko? Wa ƙazafa bi finnar, sai ya jefo da ni a cikin wuta, amma fi sulbi Ibrahim, ana cikin tsatso annabi Ibrahim. Kenan lokacin da annabi Ibrahim ya shiga cikin wannan wuta, manzon rahama yana ina? Yana cikin tsatsonsa. Yalla mun fahimta, yana cikin tsatsonsa. Summa lam yazal, a sannan Ubangiji bai gushe ba, yanquluni, yana tiratar da ni, fil aslabi, a cikin tsatsatsa, alkarima, masu daraja, ilal arhami, zuwa ga ma'aifin nai, at-tahira, masu tsarki, hatta akhrajani, har sai da Allah ya fito da ni, baina abawayya, tsakanin iyayena, tsakanin ma'aifiyata da ma'aifina. Walam yaltaqiya, ba su taɓa haɗuwa ba, ala sifahin, akan wani fasikanci ko akan wata ƙazamta, ƙaƙƙu da ɗai. Wannan hadisi bayanin shi ya gabata. Mun gane ko? Wannan hadisi bayanin shi ya gabata. Kun ga wannan yana karantar da mu, shi yasa irin wannan nasosa masu binnan wannan manzon rahama ya jeranto nasabarsa, akwai abubuwan da karka yi saurin kutsawa a cikinsu, sai in karatu ya yi ya zo wannan wuri. Amma in karatun bai zo wannan wuri ba, kar ka yi mi, kar ka buɗe wata ƙofa. Yalla mun fahimta. Saboda akwai abubuwan da in ka ga kamar bayanan ne muku, akwai abubuwan da saɓanin malumma ne. Duk abin da kaga shi da saɓani malam, kuma kai iliminka bai iya tantance maka, to ka bar mi, ka bar wannan saɓani. Kamar ka qadiyya ta iyayen manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ka qadiyya ce wadda maluma suke da saɓani akai. In gane ko? Wasu na saya cikin ahlul fatara. Ahlul fatara su ko ahlul fatara in ka bi kididdigan maluma ma suna da saɓani akan mi, akan wannan gaba. Ka dibi ko cikin Ibn Kathir ka gani, amma akwai saɓani nawa na malumma, kuma akwai masu tawili ga wannan hadisi. Akwai wanda su tawili sun kai kai tsaye sun ce ba yana nufin wane ne ba baban shi ba, yana nufin baban shi Abu Lahab yake ne. Kaga wanda sun kai tawili ga hadisi. Akwai wanda sun fito da zahirin hadisi, a tun da ya ce baban shi dai da baban shi. To tun da magunguna sun kusa gida nawa? Gida uku. Wasu sun ɗauki zahirin hadisi da ya ce baba ne yana huta, sun ɗauki zahirin hadisi sun ce yana nufin baban shi da ahe shi. Wasu sun kai tawili sun ce a yana nufin wane ne? Abu Lahab ko Abu Talib. Saboda Larabu suna kiran wan uba ko kanan uba da cewa ma'aifi. Wasu kuma sun sanya cikin ahlul fatara, su ko ahlul fatara akwai me saɓani. To tun da ba a wajabta ma ba, dole sai ka yanke inda suke. Da Allah min na matsa makai. Shi yasa wani lokaci malam, wani lokaci mu kan mu ahlus sunna akwai lokacin da akwai abin da bai kamata a mayar da hankali da Tattauna akai yana iya kawo shubhar da ma wasu har su muku mi na fahimta. Kun ba dole ba ne abin nan, ba farillar sallah bace ko sunnar sallah ba ta a ce dole ga sani. Yanzu an ce suna hoto miya riba saboda Allah in suna aljanna kuma da daɗin ka na alhamdulillah. Da shi yasa gaskiya irin wannan abubuwa takaro su wani lokaci wasu suna buƙatar me jadala, a tsaya ma abu a ta abin da ma bai kamata ba saboda Allah. To ga irin wannan nasosa in dai ba karatu ya biyo ba, to wasu wata kadiya ma gaskiya kai kanka kana jin tana da girma ko ba ga akwai girman magana, akwai girman wani abin da wata qadiyya. To shi samu tun cikin wani tafsiri da mun kai tun ma tafsirin mu na farko mun tahi da cewa suna cikin ahlul fatara. Suka sun ahlul fatara daga cikin zantukan maluma, Allah kawai san zai da shi da su. Mun gane ko? Eh. To wanda haro dai na karkata wannan wuri. Mun ga na karkata dai wannan wuri na ahlul fatara. Ban babu ne cikin wanda sun kai yanke hadisi kai tsaye ce a yana nuhin su misali. Kun babu wani wanda ba za su tawili da mi da hadisi. Na son dai in tsaya ta cikin ahlul fatara. Amma kunna mu'azzibina tun daga aya karara. To akwai abubuwan da gaskiya wani lokaci tattauna su yana da hadari sosai. Wa ila hadha, akan wannan ne ashara al-Abbas bin Abdul Muttalib radiyallahu anhu bi qawlihi. Kenan akan wannan hadisi ne, akan wannan zance ne shi Abbas da Abdul Muttalib yayi ishara kenan a cikin wata kasida tashi. Ban son karanta baitoci in ga Malam Yusuf dan gonar su ta wallahi bari ganin shi na koyi muku na Allah ya bayyana shi tun yaushe. Malami ne faqihi anna wallahi wallahi malam duk da kake zato ne ya huce nan. Allah ya tsare, Allah ya tsare. Shi yasa bari ta da abi na a hankali a hankali. Malam ya ce min qabliha, nan da mira yana komawa ne ga duniya. Min qabliha, tun gabanin duniya, in ji Abbas. Min qabliha, tun gabanin duniya. Ɗifta ka manzan rahama ka ji daɗin ka. Fi zilal, a cikin inuwowi, a cikin inuwowi. Wa fi mustawda'in, haka ma a cikin wata ma'ajiya. Allah ya ce yana na ya alam mustaqar abin da Allah ya ce wa min dabatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lam mustaqarraha wa mustawda'aha. To ya ce ka ji daɗin ka tun gabanin duniya a cikin inuwowi, haka ma a cikin wata ma'ajiya. Haisu nan yana nan tun lokacin da yuhtaful waraqu, ake ciccirewar waraku. Nan yana bayani ne da annabi Adam. Annabi Adam lokacin da sun ga ci itaciya, Allah ya ce da su ci, sai sun ga ci, suna ci fa badalahuma sawatihima wa tafiqa yakhsifana alaihima min warqil janna. Ya sun ka suna ta jawo gayye, suna ruhe gaba gare su. To ke da yana nan tun wannan lokaci kana nan. To nan in mun ɗauki ma'ana yana nan cikin tsatson annabi Adam sai mu sallama. Amma ya ce a yana nan tare su cikin aljanna, sai mu ce a Ƙur'ani bai zo da wannan ba ko? Tun da alifu ta sani aka zo da ita. Wa tafiqa yakhsifani alaihima ga min warqil janna. Kenan annabi Adam da Hawwa'u matarsa. Amma manzo rahama wannan lokaci yana cikin tsatson su. Summa habattal bilada afwan. Summa sa'an nan habatta albilada, sannan sai kuma kasabko, shine habatta, sannan kuma sai kasabko albilada garuruwa, sai kasabko garuruwa daban-daban. Kenan ana lokacin da Allah ya saukar da mi annabi Adam wannan duniya. Wala basharun, lokacin nan ba wani mutum, ba wani bashar. Anta kai ne dai, kenan kai ɗaya ne wannan lokaci. Wala mudgatun, ba wata ko tsoka, bala za a ci an fara halittar wani. Wala alaƙo, ba wani ko gudan jini, ba wani jini. In gane ko? Bal nutfatun, bari kawai kai ka kasance ɗigon mani, tarkabus safina, kana haye a cikin safina. Kenan lokacin da Allah ya tsiratar da annabi Adam, afwan, annabi Nuhu alaihi salam a cikin wannan jirgayya, Manzon rahama yana na cikin tsatsawa, yana cikin tsatsa Annabi Nuhu alaihi salam. Shine kenan kana ɗigo na maniyi, kana cikin tsatso, abin da kana cikin jirgin ruwa, an to da kai cikin jirgin ruwa kana ɗigo. Wa qad aljama wa abin nan, wa qad aljama nasaran wa ahlahu al-gharaq, abin nan garaqu. Nan kana iya ka abin nan kai a taqdimi ta'khir, sai ce al-garaqu, lalle nutsewa ta ruwa, aljama ta yi ligizami gawa nasaran gumki, wa ahlahu da ma'abuta gumki. Nasar kina shine sanam min asnami qaumi Nuh, tunda mun san tarihin mutanen kirki ne, mun gane ko? Waddan, Suwa'an, Yagusa, Ya'uqa, Nasaran. Wasu ma sun tare cewa ɗiyan Annabi Adam ne, afwan, ɗiyan Annabi Nuhu alaihi salam. To mutanen kirki ne. Wasu ce aka ɗiyan Annabi Adam ne, mutanen kirki ne. To bayan mutuwar su sai mutanen sun ce ya kamata mu yi mutum mutumin su da a riƙa tunawa da su, da mun haukar sun kai da a riƙa tunawa da su. Tahiya da ta tahiya, uwayen sun ka mutu, wannan sun kai wannan, ɗiyan sun ka mutu, an kai da jikoki, sai shi ɗaya ƙawata mutuwa, ai uwayen ku da kakannin ku bauta musu ne suke, har sun ka riƙe su abin bauta. Kaga to da Allah ya izo ruwan tufanu, ai ba abin da ya bari. Duk gumakan da annan duk mi sun kai da ma'abutansu, duk mi an kai musu, har da su an kai. To shine ya ce ai abin nan algharqu, nutsewa ta ruwa, aljama ta yi ligizame da nasaran wa ahlahu, shi nasar da kuma ma'abutansa kenan, shi gumkin da masu bautar shi, ruwa da sun to sun bar su, duk biya suka da su. Tunqalu, manzon rahama an tirato da kai min salibin na amana, min sulubin ne, shine min salabin, daga tsatsatsa, ila rahimin, zuwa ga ma'aifin nan kenan, daga wannan zuwa wannan, daga wannan zuwa wannan. Idza mada abin nan, idza mada alimun, in wata duniya ta shuɗe, idza mada alimun, in wata duniya ta shuɗe, wasu al'umma kenan, an kai ƙarni, an ka jima duniya, in Allah ya karɓi rayuwar sun ka huce, ba da tabaqun, sai kuma wani abin nan ƙarni kuma shi mai har dai manzon rahama yana bi yana nan. Shi yasa cikin abin nan suratul shu'ara'i da Allah ya ce muna ganin ka wa taqallubaka fi sajidina, wasu sun suna ne ai tun daga Annabi Adam har zuwa ga iyayen manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. To amma wannan fassara in ka diba bin nan ba ta da ƙarfi, saboda ai mu bayani ahlul fatara ya ina sun ga abin nan sallah, sun sa addini ma wannan lokaci ga gani ya zai zawa can da Allah ya ce yana ga ya ga jujjuyawa ka cikin masu sujada, cikin sahabbanka da kake sallah. To shi Abbas kamar ya gina wannan kasida shine da a wacce aya da kuma hadisin da mun gani yanzu nan, mun gane. To akwai wasu abubuwan da ba za ka kawo hujja da su ba saboda raunin su, in gane ko? Wasu abubuwa kuma sai kai musu misali kamar yadda mun kai misalin, inda muka ta buga misali da su. Sun mahtawa, sannan kuma sai ka tattaro, sun mahtawa baituka kai, sannan sai gidanka ya tattaro almuhaiminu, wanda yake abinan mai shaida, domin almuhaimin nan sun sa shine shahid kenan, gidanka wannan wanda an shaide shi, sai ya tattaro min hindifi, daga hindif. Ainihin hindif sun ce wata mace ce. To amma idan su larabu sun ka fara buga misali da daraja da ɗaukaka, sai suna misali da ita kenan. Sai gidanka ya tattaro, wanda gidanka sananne ne, sai ya tattaro min hindifi, daga daraja maɗaukakiya, aliya'a mai ɗaukaka, shine dai aliya'a, daraja dai maɗaukakiya. Sai gidanka ya tattaro daga ɗaukaka ko daga daraja aliya'a maɗaukakiya ta hata hannu wajen furuci, wajen iya zance, wajen salon magana, gidanka duk ya tattaro wannan. Wa anta, kai manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, yace lamma wulitta, lokacin da an ka aihe ka, ashraqatil ardu, ƙasa ta haskaka. Lokacin da an ka aihe ka, Ƙasa ta haskaka. Wada'at bi nurikal ufuq, da haskenka duniya ta haskaka. In gane? Da haskenka duniya ta haskaka. Kenan kamar zawaka duniya ta haskaka, abin nan duniya ta haskaka. In gane? Fa nahanu, Abbas ya ce ai mu fi zalika diya'u, muna cikin wannan haske. Muna cikin wannan haske. Wa fi nur, kuma muna cikin haske. Da ad-diya'u da an-nur duk menene? Don haske ne, amma akwai bambanci. Shi ad-diya'u haske ne mai kuna, an-nur shi ko haske ne. An gane? Ashe sa an ka siffanta hankuri da mi? As-sabru diya'un. Wallahi haske, abin nan hankuri haske ne, amma haske mai mi? Mai kuna. Ai ma ba daidai a ci haba ba are hankuri ya ci wani goso abin. To asabar diya'un, kaga malam abin nan. To shine ce duk muna cikin wannan haske da kuma haske, duk mun gane ma'anan. Wasubular abin nan, wasubulur rashadi, a cikin hanyoyi na shari'a nahtariqu, muke kutsawa. Kenan a cikin hanyoyin shari'a muke kutsawa. Kenan shari'a da ka zo da ita. Ya bar da naril khalili, kashi kuma ya ce ya bar da naril khalili, ya kai wanda ya sayyaya huta ta khalili. Lokacin da Allah ya jefa abin nan, kahirai sun jefar da Annabi Ibrahim cikin huta, Allah ya ce ya na rukuni bardan wa salamun ala Ibrahim. To kaga nan kasida shi Abbas sai ta nuna wane ne hasken wannan, wane ne sai wannan huta, shi ne manzon rahama. Shi yasa kaga baito kawai lokaci ba a kan hujja da su. In gane ko? In ba nassi ba ne tabbatacce. Yaha. Kaga wannan lokaci ai mun gani ya tabbata manzon rahama ya bayyana mana, hatta malaika Jibril ya zo mi ya ce Ibrahim kana son agaji? Yace mami, ya ce a hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbi Allah wa ni'mal wakil, Allah ya isa. In gani? To kaga wannan wane ne sanadiyar tsiratar da shi? Allah ne. To irin wannan misali in ka ce ba manzon rahama ba ne, sai wani ce kashi kuma maki da kai da Abbas wai sai manzon rahama. To ya bar da nar abin nan, ya bar da naril khalili, ya kai sayin huta ta khalili, ya sababan li ismatin nari. Kaga ne haro dai, ya kai wanda kai ne sabab, kai ne sanadiyya li ismatin nari, ga kariyar huta, wa hiya tahtariqu, kuma tana kuna, tana kuna, amma ka zan kai ne sanadiyar kariyar mi, kariyar wannan huta. To wannan kasida ce ta Abbas, Allah ya ƙara mai yarda, inda ya yi daidai kaga sai ya yi daidai da nassi, kuma inda ya saba ma nassi kuma shikenan sai a bar wannan zancen nasa. Sai hadisin za mu tsaya a kai. Mala ya ce warawa anhu sallallahu alaihi wasallam, an ruwaito daga gare shi manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Abu Zarr al-Ghifari, wanda sun karoto daga manzon rahama, mala ya ce Abu Zarr al-Ghifari wa Ibn Umar da Abdullah da Umar, wa Ibn Abbas da Abdullah da Abbas, wa Abu Huraira da Abu Huraira, wa Jabir ibn Abdullah da Jabir da Abdullah, annahu qala, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce uditu khamsan, an bani abubuwa guda biyar. Wa fi ba'dha, a cikin sashen ruwayoyin sittan, kenan sai zan uditu sittan, an bani abubuwa guda shidda. Wannan abubuwa guda shidda ko guda biyar, lam yuqahunna nabiyyun qabli, ba a baiwa wani annabi ba gabani na. Sai annabi fara jiran tos ya ce nusirtu birru'bi masirata shaharin. Nusirtu, an taimake ni, birru'bi, da jin tsoro, masirata shaharin, tsawon tahiyar wata guda. Nan ma'ana biyu za mu ɗauka. Annabi ya ce an taimake shi da jin tsoro a tsawon wata guda. Kenan misali a ce annabi za su kai hari wata ƙasa, daga nan Madina zuwa can inda za su sai ai wata guda na mi ana tahiya. To Tun yau da sun ka ɗaga da garin Madina, maƙiyansu suke cike da jin tsoronsu sai su yi mi har sai sun isa can. Ma'ana ta biyu, tsakanin kahirai kaza maƙiyan addini da annabi da sahabbansa, an sanya lokaci wanda za a yaƙi, za a gwabzawa wata guda da sarwa. To tun yau suke cike da tsoro, sai mi sai watan nan yayi. Saboda shi abin nan Allah yana bayan annabi da sahabbansa, yana bayan mummune masu imani. Su ko makiyansu kaga wa qazaf fi qulubihim ar-ru'ba, tsoro ake jefa cikin rayukansu. Wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tuhuran, kuma an sanya mini ƙasa ta kasance masallaci da kuma tsarki. Ma'ana ba al'ummar da an ka sanya musu in babu ruwa su yi taimama, ko in sallah ta kama su ba cikin ɗakunansu na ibada ba, a ce an ba su dama ko ina su yi mi su yi sallah. Dole sun zaka ɗakunansu na mi na ibada. Amma shi manzon rahama in dai wuri mai tsarki ne, an sanya mai ƙasan nan tamkar ruwa ne a yi taimama. An sanya mai wannan wuri ko da cikin daji ne tamkar masallaci ne, darul hadis, ya shi sallah ta yi. Mun gane ko? Tamkar joka ne ya shi sallah shi, duk inda sallah ta kama kai sallah ka can. Haka an sanya mai ƙasa ko ina. Shi yasa manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, fa ayyuma rajulin, dukkanin mutunan da min ummati, cikin al'ummata, adarak ko adarakathu salatu, sallah ta rizke shi, falyusalli, shi sallah. Ma'ana ana nan kenan duk inda dai sallah ta rizke ka, i sallar ka nan. In gane ko? Kai sallar ka nan, an hore maka wannan. Wannan rangwame ne daga Allah wanda ya shiga al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga inda muna mai da raddi sai mu tsaya wurin ga mu baje magana. To amma ban babu mu da raddi. Waje ila tiliya la gana'imu, ko manzara ma ya ce an saya mini ganimomi. Ka san wanda ya jahilci addini shi da in ga kana sallah wani wuri sai ce na a masallaci, wani ya ce ma zaure za ka mai zuwa masallaci, ko bakin shago za ka mai zuwa masallaci. Jahilci na, in ba ka karanci addini komai ya akai. Manzara ma gashi ya ce an saya mai ga al'umma ta ko ina masallaci ne. In gane ko? Allah ka ganar da mu. Annabi ya ce wa ju'ilat liyal ghanaim, kuma an sanya mini ganimomi. Ma'ana kenan ni an bani ganimomi. Ba manzon da an a ganima ta halitta gare shi sai manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Kowane manzo da sahabbansa idan an ka yaƙi maƙiyan addini, an ka karya su, ana tattarowa ganimomin su ne. Malam kariba duka zinariya komi sai a tattaro a aji suri guda, sai su zamana su ta tawadu'u. Yaƙin gada sun kai, ya za su gane Allah ya karɓe shi? Shi ne sai Allah ya sauko wuta daga sama, duk sai ta ƙone wannan ganima. Kenan lalle yaƙin su yayi, sai yaƙi domin Allah. Amma kaga manzon rahama zawa sai Allah ya halitta abin nan ganimomi gare sa. Kaga walam tahilla, gashi ma walam tahilla li nabiyyin qabli, ba ta halitta ba ga wani annabi gabani na. Abu na gaba annabi ya ce wa bu'istu, ni an aiko ni ila nas kafatan, zuwa ga mutane gaba ɗaya. Na gani. Amma su ko ne manzo ana aiko shi ne zuwa ga al'ummar. Wa in min ummatin illa khala fiha nazir, ko ne manzo yana zuwa ga al'ummarsa. Bilisani qaumihi, ga harshen mutanensa Allah ke aiko sa, kamar da surat Ibrahim Allah ya bayani. Annabi ya ce wa abin nan wa u'titu shafa'a, haka ne ko? Kuma an bani ash-shafa'a, ceto. Wa fi riwayata, a cikin wata riwaya, badala hadhihi kalma, musayya wannan kalma cewa wa qila li, an ce min sal tuqba, tambaya za a baka. Allah ji kan Dr. Idris Abdulaziz, na kare irin wannan gabobi ina tunawa da shi. Ya ce annabi ya ce sal tuqba, tambaya za a baka. Shi yasa da babban malami Dr. Idris Abdulaziz ya ce su ceton annabi suke so. Ceton annabi suke ba ceto wani shehi ba. Kuma haka ne ko ba haka ba ne? Ha, ka gani.
To shine musayyar wannan, shine abin nan sal tu'ta. Wa fi riwayati, a cikin wata riwaya, wa fi riwayatin ukhra, a cikin wata riwaya, wa urida alayya ummati, an gitto gare ni al'umma ta gaba ɗai. Falam ya abin nan falam yakhfa alayya attabi'u min al-matbu'i. Duk al'ummata da an ka bijiro min su, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, falam yakhfa, ba wanda ya ɓuya, alayya gare ni, attabi'u mabiyi, a min al-matbu'i, daga wanda ake biya. Ma'ana kenan da shugabannin da mabiya cikin al'ummata duka dai kowa na gani, an bijiro min suna ga kowa ga sunan sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, bu'istu, an aiko ni, ila al-ahmari, zuwa ga farare, wal aswad, da baƙaƙe. Wakila wasu ga ce al-aswadu al-arbu, wanda ake asudu, afwan, asudu su ne al-arbi, baƙaƙen su ne larabu. Li'anna ghaliba alal alwani ko alal minana alal alwanihim al'uduma, saboda mafi rinjaye a launoninsu su larabu shine uduma. Da haka fahim min sud, wannan daga sudi ne. Shi wannan uduma kama wani abu ne wanda ke saman fata, kamar dai a ce fata ta mutum, ko suna cewa kuma abin da ke cikin fata kenan, fata daga ciki, fata daga ciki kala ta mice ce, ja ce aiko. To ko kuma sun ce abin da ke saman fata. To malam ya ce dai wannan asalin shi al'uduma fahum min kenan min sud, daga sudi ne kenan. Sai zan abin da ake nuhi nan an aiko shi zuwa ga su larabu, sai zan kalma ta asud nan su ne larabu. An aiko shi zuwa ga wanda suke ahmar, sai zan ahmar mu ne wa mu ne wanda ba larabu ba, amma al-aswad su ne suwa larabu, in mun ɗauki wannan wasara, saboda sun ce asudul abinna asudul arabi li'anna al-ghaliba ala alwanihim al-udum. Kenan ya ce asud su ne al-arabu, larabu. Sun ce li'anna al-ghaliba, saboda mafi rinjaye, ala alwanihim, akan launukan su, al-uduma, akwai uduma. To shi ko wannan uduma fahum min sudi kenan, su daga sudi ne. Wal humru, da kuma al humru, sun ce al hurm abin nan, wal humru al ajam, su ne ajamawa. Shi yasa nace muna kenan ajamawa wanda ba larabu ba. Wakila sun ce kuma albidu wasud min al'umami, ana nufin da ya horare da baƙaƙe. Iya zan horare da baƙaƙe sai mu ɗauki sunanmu. Wakila sun ce kuma alhumru al'insu, yan ce alhumru to su ne mutane, kaga nan dai haro dai mun dai samu sama. Sai zan kuma wasudu aljinnu, baƙaƙe su go su ne, ya ce asudu ana nufin aljannu. To wannan duka dai muhassara ce ta malumma, suna ƙaɗan su fayyace waccan kalma. To sai mu dakata nan ko, saboda na sauran minti 3, sai mu tashi darasi na nawa? Eh, darasi na 43. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi a cikin halin kaka nake, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Allah ka gafarta mana, ka gafarta mu iyayenmu, ka gafarta mu iyayen iyayenmu. Duk musulmin da sun kargaye mu, Allah ka sa sun huta. Mu da mun kai sarwa, Allah ya kyauta makoman mu. Ya Allah, bayan ka masu bara addu'o'i ta bakon mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su. Mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka tsare mu da tsaranka, Allah ka tsare mu da tsaranka. Ya Allah, wannan abinci da mun ga gashi yana ta kan kama, Allah ka kai mana shi lafiya. Sauran ɓangarorin da ake da buƙatar ruwa, Allah ka ba da su ruwa masu albarka. Allah ka saukar da ruwa masu albarka duk inda ake da buƙatar ruwa. Allah ka sauka mana ruwa masu albarka domin wannan abinci ya kai. Allah ka saya albarka a cikin abincin mu da na dabbobin mu. Allah ka saya albarka a cikin abincin mu da na dabbobin mu. Ya Allah, wannan cirota da ta fara ta damana, masassare ne da cirota daban-daban, Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu lafiya. Marasa lafiya gida ko asibiti ko daji, Allah ka ba su lafiya. Mu da ada lafiya, Allah ka ƙara mu da kasance jari na bauta gare ka. Musulmi da ka karɓi rayukan su, Allah ka sa su huta. Mu da mun kai sarwa, Allah ya kyauta makoman mu. Allah shirya da mu da zuriyar mu. Allah shirya da mu da zuriyar mu. Allah shirya da mu da zuriyar mu. Ya Allah, duk masu nufata wannan ƙasar tamu da shari da bala'i, in ma shirwa ne Allah shirya da su, in ba shirwa Allah ka haɗa sharrin su gare su ya Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.